Da wannan jarraba da aka yi musu, wadda Allah ya nufa da cin jarraba, sai su gane cewa duk duniya ba mai taimaka maka sai Allah, ba mai tsamo ka musiba sai Allah. Su gane demokuraɗiyya addinin yammacin duniya ne, addinin kafurci, Allah ma bai yarda da shi ba. Mu ma nan darura ce, muna cin mushe ne, ba yadda za mu yi. Sai su koma ga Allah. Yanzu ka duba musibar demokuraɗiyyar nan, shegiya, abar kyama, abar banza, sharri, musiba, addinin Yahudawa suka zo suka raba mu da shi. Duk bayan shekara 4 a kashe wajen biliyan 100 a bai hukumar zaɓe. Biliyan 100 ɗin nan, in aka bai ma 'yan Najeriya mu miliyan 300, kowa sai ya samu wajen naira miliyan 7 7. Amma haka da aka kashe su a banza, ai ta kashe kashe a tsakanin al'umma, ana ta gaba, ana ta kiyayya, ana ta sharri. Kaji mutum yana cewa za su busa usur, za a fito za a mutu akan demokuraɗiyya. Inna lillahi, kai, jahilci shegiyar cuta ce. Addinin yammacin duniya, demokuraɗiyya, hukuncin mutum da kansa, ba Allah ya ce ba, ba annabi ya ce ba, kattin banza masu kashi su je su suna sa dokoki, dokokin da su kansu ma sai sun buƙaci su yi amendment, sai sun buƙaci a canja wata bata dace ba. Amma Allah masanin gaibu da ya halicci ɗan adam, ya halicci duniya, ya san me take so, ya san me ba ta so, ya san cutanta, ya san lafiyanta, ya kawo hukunci, aka ce an ki, an ki. Abin da suke so illa kufura, sai kafurci, sai kafurci. To mu ɗanɗani kafurcin mu ji. Sai wannan shugaba ya zo, sai ana ga yayi tsanani. Idan na gobe ya zo, sharrin sai ya fi na jiya. In na jibi da idan na gata da ya zo, sharrin sai ya fi na yau. Ko ba haka ba ne? Kuna tsammanin Jonathan ba daidai ba, aka nemi canji, sai ga Buhari. Da ya zo aka ce gara Jonathan, aka ce da ma canjin ma a ce ma ba ma son sa ma, shinkafa mu ta dawo 7,000, litan man mu ya dawo 85, taliyan mu ta dawo naira 100, man gyaɗan mu ya dawo kwalba 150 zamanin Jonathan. Muka ce canjin ma don Allah mun yafe maka Buhari. Ina, jaffal qalam, an wuce wannan, an wuce wannan. Bayan shi ma yayi nasa, yayi nasa, ana ganin da a samu canji, ga Tinubu ya zo. Zulmatun fauka zulmat, duhu kan duhu, duhun teku, duhun dare, duhun ruwa. To ya kenan? Me ya kamata kenan mu yi? Koma ga Allah. Wallahi ba mai ceton mu, ba mai tserar da mu, ba mai sa mana mafita sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk wanda bai yarda da wannan ba kafiri ne. Ko yana sallah kafiri ne. Sai ya yarda ba wanda ake bauta ma, ba wanda ake neman taimakonsa shi kadai sai Allah. Duk wanda ka kawo kai kafiri ne. Ko annabi ka kawo ka kafurta, ko Tijjani, ko Inyasi, ko Imbabi, ko Alluki, ko waye, kai kafiri ne. Sai ka yarda da sama da ƙasa ba a bauta ma kowa, ba a neman taimakon kowa, ko mala'iku, ko aljanu, ko annabawa, ko mutane, sai Allah shi kadai. Shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ka da Allah shi kadai ne abun bauta, ka kafurce ma kowa, sai ka ce la. Me ma'anar la? Ka kafurce ma kowa. La ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba, ayamurukum bil kufr ba'da idh antum muslimun. Allah ji kan Malam Gida da gashi nan bai mutu ba. Shekaransa 6 yana matsayin Allah a Tijjaniya. Har ya ga Allah kan zogale, gashi nake ba ku labar, gashi nan. Allah ya tsamar da shi. Yayi noma, yayi noma, yayi noma, ya gaji. Ya daga kai ya ce, "Kai, anya Allah yana noma?" Ya ce, "Allah na tuba, na bar Tijjaniya. Addinin kafurci, addinin kowa Allah ne." Gashi kala 90, Malam Gida shine farkon limamin Izala a Bauchi. An tsare su, an ɗaure su, an kai shi kurkuku. A lokacin ma Bature ne ma yake jagorancin High Court na Bauchi. Bature ne ya samar musu da 'yancin su a lokacin, aka sake su kan sallah kawai. Aka haɗa su da Sarkin Bauchi na wancan lokacin, Malam Adamu Jumba.
Abin da ya faru kenan. Don haka ku sani, ba mai taimako, ba mai agaji in dai ka shiga musiba sai Allah. Amma taimako na al'ada, ba ni kuɗi, ba ni masara, ba ni dawa, ba ni aron abun hawa, ba ni kaza, wannan ya halatta, ba shi muke magana ba, kada wani jahili ya sa baki. Taimakon da ɗan adam zai iya yi, wannan ba shirka ba ne. Sahabbai sun yi a tsakaninsu. Manzo Allah ma ya nemi irin wannan. Wata rana ya ji yunwa da sabon, sai ce mu je gidan wani ko akwai abinci cikin sabon sa. Aka je kuma aka samu abinci, aka ba su ci. Wannan ba shirka ba ne, abin da ɗan adam zai iya ne. Amma zo in kishin gida da faɗi liu, sai in ce shehu, ko mota tana tangal-tangal ce shehu, ko jirgin ruwa na tangal-tangal ce shehu, ko na tsiya ce jari na ya karance shehu. Wannan shi ake magana, wannan kafurcin. Amma wasu ɗibgaggu sun kasa ganewa, sun kasa ganewa saboda an rikitar da su. So mutanen Libya yanzu suna cikin bala'i da musiba. Matsa kaɗan Sudan, makwabciyar Libya ɗin, Albashir yana mulki, aka ce ku masa bore, ku masa tawaye, a zo da demokuraɗiyya. Amerika ta zuga su, Europe suka zuga su, suka daga makami, zanga-zanga, kullun zanga-zanga, kullun zanga-zanga, sai da suka yi kwana 100 suna zanga-zanga. Aka yi tafilin ɗinsa, aka sauke shi, aka kai shi ma gidan kurkuku. Saura kaɗan ma miƙa shi ga kotun Turawa ta kafirai ta duniya. To yanzu gashi an zo demokuraɗiyyan, da cikin demokuraɗiyyan wanda yake so ya dai Burhan da shi da Hemedti, abu ya juya, yanzu ya zama ana kashe dubbai, ga yunwa, ga talauci. Kwanan ci aka dinga ɗebo 'yan Najeriya ana dawo da su a jirgin sama. 'Yan ƙasashe ana ta ɗebewa, ana ta kashe mutane, ana ta kashe mutane bila adadin. Wurin gudu ma wahala. Masar ta je ta rufe bodanta, da ke ta buɗe. Musiba kan musiba, ƙasashen musulmai da sunan wai demokuraɗiyya duk ake wani iya shegen demokuraɗiyya. Kai, wallahi ka gani a ra'ayina, idan za a samu soja mai adalci, wallahi gara shi da mulkin demokuraɗiyya. Ku tambaye ni me dalili, ku ce malam me hujjanka, me dalilinka? Ga dalilina. Kun san shi soja ba zaɓensa ake yi ba, da ƙarfi yakan karɓa. To dama tun da ba zaɓensa ake, bai muku wani alkawari ba, balle a ce ya karya, balle a ce ya saba. Da ƙarfi ya karɓa. To irin wannan ne idan mutum ya karɓi mulki da ƙarfi, bai muku wani sharaɗi ba, sai ku ba shi haƙƙinsa na biyayya. Zaluncin da ya muku ku bar ma Allah, ku shiru abunku, tun da dama da ƙarfi ya karɓa. To amma wanda ku kuka zaɓe shi, ko kuka masa mubaya'a da ƙuri'anku da kuma alƙawura da ya yi, ya zo bai cika ba, kaga kuna da damar magana. To maganar da za ku yi kuma ita sake zama muku musiba, a kai ku kurkuku, a kai ku wajen alƙali azzalumi marar adalci, ya bar doka ɗin, ya bar ƙa'ida, ya zama ainihin psychophone, sai dai kawai abin da a ce masa yi kaza ya yi. Ko ba ka sharrin demokuraɗiyya ba? Amma inda soja ne, ba ruwanmu, dama ka karɓa da ƙarfi, baka mana alƙawari ba, balle mu ce baka cika ba. In ka yi zalunci, kai da Allah. Amma a matsayinka wanda muka zaɓe ka da ƙuri'anmu, kai alƙawura baka cika ba, ka zo ka saci kuɗinmu, ka zo ka zalunce mu, kuma duk da haka ka sake bautar da mu, ka ce ba za mu yi magana ba, ba mu isa mu ce ka saba alƙawari ba. Who are you? Man anta? Kai waye? Ta kun ga musiba ta zo. Kuma yaran mu shiga gari suna soke-soke da wuka, suna ja suna ce sai wane. A mulkin soja akwai wannan? Kai, satan kuɗin al'umma ma yakan yi karanci lokacin soja. Kun san dalili? A lokacin soja su ne suke sata su ya su. Amma in soja bai mulki, farar hular su sata, sojojin masu sata da sunan kuɗin makamai. Daga satan ta yi yawa, tattalin arzikin dole ya rushe, dole ya rushe, saboda barayi sun yawa. Sai sa duk ƙasashen da yanzu aka kau da soja, ka san Saddam Hussein soja ne? Da aka kau da shi, me ya faru a kasan? Gaddafi ka san soja ne? Da aka kau da shi, me ya faru? Albashir ka san soja ne? Da aka kau da shi, me ya faru? Ali na Yaman, da aka kau da shi, yanzu Yaman me ake fama da ita?
Wuta bayan wuta, shi ma har ta taɓa shi ya mutu, aka kashe shi. Soja ne. Sai sannan wallahi maganar yanci yanci da ake a ce demokradiyya, wala ƙarya ne. A Afirka ba maganar yanci a ciki, ba wani ƙarya ne. Lokacin gara mulkin soja ma da wannan demokradiyya. A saci kuɗinku, a je kotu a murɗa. To ya rami, ka gaya mun ya dami. Wannan musiba ce, bala'i ne. To amma ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah ce duk wata musiba ta same ku, laifinku ne, ku kuka aikata. Allah ya ma yana afuwa, ba dan yana afuwa ba duk da ya halakar da mu. Da zuwa baka taliya, biyo matanka taliya, baka 200 da ɗan atamfa da ɗan yadi, ka je ka jefa wa fasiki fajiri, to ka ɗanɗana ɗanɗana. Zalika bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, wa ya'fu an kathir. Allah ma yana mana afuwa ne, ba da ka da ya halakar da mu. Haka nan akwai kuma jarrabawa wadda ake don a ɗaukaka darajar mutum, ba don ya yi laifi ba, sai Allah ya jarrabe shi, ya ga shin zai ci wannan jarrabawan, zai kyautata aikinsa, zai sake kusantar ga Allah. In ya ci wannan jarrabawan, ya ƙara ibada, ya ƙara ɗa'a, ya kusanci Allah, sai Allah ya ɗaukaka darajarsa daga musulmi sai ya zama mumini. Daga musulmi sai ya zama mumini. Ya nisanci dukkan ayyuka na alfasha, baya zina, baya sata, baya shaye-shaye, baya ƙarya, baya cin riba, baya almundahana, duk wani aiki na alfasha baya yi, sai nafilfili, nafila na azumi, nafila na salloli da sadaka, duk wani abun da'a da gana hababa. To wannan ya samu raqiyya, ya daga daga musulmi ya koma mai kenan? Mumini. Ya rage kawai ya mutu shiga aljanna. Allah ka sa mu cikin su. Haka nan akwai jarrabawa da take zuwa saboda laifi, akwai jarraba take zuwa don a menene? Haka kawai a jarrabe ka don a ɗaukaka menene? Darajanka. To yanzu halin da muke ciki, muna cikin jarrabawa ne. Allah ka sa mu ci, Allah sa mu ci. A ku sani, idan kuna cikin jarrabawa aka jarrabe ku, jarrabawa shine wani abu ya zo maka saɓanin yadda kake so. Eh, an sani ɗan adam kullum baya jin daɗi in wani abu ya zo masa saɓanin yadda yake zato ko yadda yake tsammani. Wannan fitira ce ta ɗan adam, haka aka halicce shi a ciki. To amma in hakan ya kasance, me ya kamata ya yi? Ya koma zuwa ga Allah, ya haƙuri, ya rungumi ƙaddara. Mumini idan yana gwagwarmaya na ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da adalci, idan ya ci nasara ba alfahari, in ko bai ci nasara ba, ba raki, ba tsoro, ba ja da baya, ci gaba kawai. In ya mutu ya san abin da yi. Ku duba, akwai waɗanda suka yi gwagwarmaya a China, kafirai ne, ba su yarda da Allah ba, sun ma mutu a wajen gwagwarmayar don su tsamar da al'ummansu daga mulki na zalunci. A Faransa haka, a Rasha haka, kafin su zo halin da suke ciki. Su kafirai ne, ba su ma yarda akwai wani sakamako ba, amma suka yadda su ba da rayuwarsu su mutu don tsamo da al'ummarsu. To me kace a matsayinka kai na musulmi wadda ka yarda da Allah, ka san akwai wata rayuwa wadda tafi wannan, ka san in ka mutu wajen faɗa da zalunci aljanna za ka tafi, me asara a cikin kai? Amma duk da haka ga cikin musulmi kaɗan ne. Kun sai abin da yasa suka zama kaɗan? Saboda hanyar ba talai-talai ba ce, hanyar ba sumul take ba, akwai ƙayoyi, akwai ramuka, akwai kwazazzabo. A inda hanyar kalau take, da kowa ma zama dan gwagwarmaya ai. Da kuma karan farko kawai ka ci nasara, karan farko ɗaukan ɗaya kawai, ɗauka ɗaya ka ci nasara, da kowa ma zama ɗan gwagwarmaya. Sai ka niku, ka niku, ka niku, ka niku. Wani lokacin nasara ma ba za ta zama sai bayan ranka, sai 'yan ba su ci nasaran. Haka ake yi. Amma mu babu. Daga an ɗan maka barazana sai ka sake, daga an ɗan maka barazana sai ka miƙa wuya.
Daga an maka barazana a yi sulhu. Sulhu dawa? Da azzalumi, mabarnaci, ɓarawo. Haba, haba, wallahi mu ji tsoron Allah, mu sani da mu mutu. In baka mutu bisa gwagwarmaya ba, za ka mutu ma a banza. Yau wayan gari na mutane da suka mutu, ka san kowa ta yadda ya mutu? Ga wani nan, Mohbad, Mohbad ba mawaƙi ba ne a Lagos? Ƴan uwansa suka kashe shi. Ƴan uwansa suka sa masa guba suka kashe shi. Kuma ana zargi akwai hannun ubansa ma a ciki dan ya ci gadonsa. To sai me ka ce me kuma to? Kuma kafiri ne. Ko ba a kashe shi aka ɗauki hakkinsa ba, kafircin da yake ma wuta zai tafi. To kai musulmi, ɗan gata, ka san gida biyu ne? Wannan gidan mai karewa ne? Akwai gidan da bai karewa, ko dai rahama ko dai azaba? To me shari'a ciki? Don hakan nan, mu yi haƙuri. Kar ka ɗauka don an jarrabe ka, shi kenan ka je kai taraki har ka fusatar da Allah. A'a. Ma naqulu illa ma yurdillah. Wala naqulu ma yuskhitu Allah azza wa jalla. Mu a matsayin mu na musulmai muminai, in an jarrabe mu, ba za mu faɗi wani abu da zai fusata Allah ba. Duk abin da za mu faɗa wanda zai yarda da Allah ne, mun yi rungumi kaddara. Zaɓen da aka yi a Kano, ai, hukuncin da aka yi a Kano, na gaya muku, billahi alladhi la ilaha illa huwa, na gani a mafarki, kuma mafarki na ya tabbata. Na ce muku, amma ba Bauchi ba. Kai, ba dan kar ku mai da ni boka ba, ba dan kar ku mai da ni boka ba, wala da akwai abubuwan dan gaya muku masu zuwa. To amma ni ba boka ba ne. Ni ba na bokanci, ni ba na boka, wallahi ba na bokanci. Dan boka kafiri ne. Dan boka yana riya cewa ya haɗa tarayya da Allah. Allah ya san abin da ya yi gobe, shi ma ya sani. Wannan kafirci ne. La ya'lamu ma fi gad illa Allah. Haka manzo Allah ya faɗa. Illa iya naka sai dai hasashe, ko kuma Allah ya nuna ma a mafarki, iyakar ta kenan. Kuma mafarkin wata rana ya tabbata, wata rana ba tabbata, amma yawancin mafarkin mumini yana tabbata. Wannan haka ne. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa. Matukar zaka ci halal, zaka aikata halal, ba za ka yi wa Allah shirka ba, to yawanci abin da zai same ko zai samu al'ummanka Allah zai nuna maka. Wannan shine. Saboda hakan nan, waɗannan mutane na Kano da suka samu wannan matsala ko jarrabawa, musamman ɓangaren ɗaya, ɓangaren masu jan hula, wala ni ban yi baƙin ciki ba. Kun san dalili? Ba su da tarbiyya. Ba su da tarbiyya. Ya za a yi malamai magada annabawa? Malamai, manzo Allah ya ce, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Malamai su ne magadan annabawa. Ko kuma duk zaginku da rashin kunyanku da sharrinku ya zo kan malamai. Malami da kifi a ruwa, manzo Allah ce yana nema masa gafara in yayi kuskure. Kwari suna nema masa gafara, dabbobi suna nema masa gafara in yayi kuskure, don mai kuskure ne shi. Mu ba masumai ba ne. To amma ka samu wani fasiki fajiri, saboda siyasa demokuraɗiyya ka zo kana zagin malaminka. Kun taɓa jin kiristocin ƙasar nan suna haka? Tun da aka ba demokuraɗiyya, ka taɓa jin wani ya zo na zagin fasto? Su ba su da bambanci ne a tsakaninsu? Suna da shi. To amma me yasa wai musulmi ne da zo yana zagin malami a saboda siyasa, saboda malami ya bayyana ra'ayinsa? Wato kai fasiki fajiri, kai ne kake damar ka bayyana ra'ayinka a siyasar ƙasanku. Wato malami bai da wannan daman, in ya faɗa ku zage shi, ku tsine masa, har ku je ku yi ta sallah ta bid'a wanda babu a Qur'ani, babu a hadisi. Aka samu wani wawa jahili wai yana cewa salatul haja ne. To salatul haja din ma hadisin ta ba bai ma inganta ba, kuma ma a ɗauka ya inganta bai inganta ba, to ba da wannan kaifiya din ba, a zo a yi mata jam'i a yi huɗu ba, ba wanda ya taɓa yin wannan duk duniya sai jahilan Kano. Sai jahilan Kano da wani mai ƙaryan sunna ya je musu. To yanzu ina wannan sallar take? Ina sallar take? Wallahi a cikin ɓangaren waɗannan masu jajayen huluna akwai waɗansu marasa ɗa'a, marasa tarbiyya su biyu. Ɗaya in yana so ya ci mutuncin kama ko ya ci mutuncin wani, sai ya shigan wannan, sai ya shigo cikin ku. Ko ba gane ba ne?
Lokacin da yake so ya ci mutuncin Sheikh Kabiru Gombe, sai ya ce shi ɗan Izala ne. Sai yana ce wannan mara kunyan yaro Kabiru Gombe. Ya ci mara mutunci, ya ce kuma shi ɗan Izala ne. Amma munafiki sai gashi yana cewa yanzu in aka ci zaɓen mu za mu je mu karanta Dala'ilun mu, mu karanta Ishiriniyan mu, mu karanta. Ɗan Izala ne dai karanta Dala'ilu. Kaga munafiki ya bayyana, kaga munafiki ya bayyana. Amma saboda siyasa, kai duk cin mutuncin ma da yi yakan yi ne wai a matsayinsa na shi na menene, ɗan APC, amma ko baya tare da ita ko kusa ko nesa, sai shiga rigarta. Haka nan yanzu in dai ci mutuncinka sai ya rabe da kai, ci ai kuna tare da kai. To gashi Allah ya jarrabe shi, ɗayan ma Allah ya jarrabe shi, sai su shiga rigar malanta, kuma ba abin da ya haɗa su da malanta. ‘Yan iska ne masu zaman kansu kawai, ‘yan iska ne masu zaman kansu, ba su da alaƙa da malanta, la min ba'idin wala min qarib. Shattana ma baina sama'i wal ard, shattana ma baina sama'i wa thuraya, amma haka suke. To gashi jarrabawan da Allah ya musu, sun ci mutuncin, sun yi zagin, sun yi ƙazafi. Ba abu yanzu Malam Lawan Triumph, Allah saka masa, su yi hotonsa su zage shi, su yi hotonsa su tsine masa a matsayinsa na malami. Shin yau ko yana da kuskure ba zai ci darajar iliminsa ba, ba zai ci darajar malantarsa na musulmi, na malamin musulunci ba? Don ya bayyana ra'ayinsa kawai kenan ku ta tsine masa albarka. Wato ku dole kowa ya yi ku, in bai yi ku ba shikenan ku ci mutuncinsa. To yanzu ga mai gidan naku ya balbalce, ba ministan, ba shugaban ƙasan, ba gwamnan, ba siyasan, to ina zai je? Shi da ai ba siyasan, jami'a ma sun kore shi. To sai ya kuma sai yaya? Wai har ya ce wai in malami ya hau kan mimbari ya taba mu, mu kuma sai mu je mu kawai mu je mu ma mu hau mimbari mu tura masa ashar, mu sa yara masu zage shi. Malamin za ka yi haka? Malami, malami, ka taba jin Kirista sun zagi fasto ko rabaran fada? Ka taba ji? Duk da saban da ke tsakaninsu, wannan yana can, wancan yana can, ka taba ji? Sai ku marasa kunya. Wato kenan malamai su cire hannunsu, su rufe bakinku, a bar ku iskancin ku kawai ko? Eh, a bar su iskancin su, su saba ma Allah, su saba manzon Allah, kowa ya shiru, a zuba musu idanu. Wai ai ba ruwan malami da siyasa. Fasiki fajiri yake da baki a siyasa, sai malami da ya san fari ya san baki, idan sa warai, ya san duniya ya san lahira, shine a ku ce ba dai magana ba. Kuma shi malamin da shi da matansa da 'ya'yansa suna rayuwa ne a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta demokradiyya, ba yadda za su yi, kuma a ce ka su yi magana, sai a barin kufa su kai fajirai. Sai a bar ku. Sun yi iya ƙoƙarin su rufe bakin malamai, a bar su kawai su dama su sha, su dama su sha. To wallahi ba zai yi ba, kuma wallahi za mu ga bayan ku. Kai mun magani ma, an magani. Saboda nan duk wani mai farfar da kujerarsa, daɗin gobe, daɗin gobe saurin zuwa, daɗin gobe da Allah jira ka gani. Wallahi wata rana shiga garin nan sai ya maka wahala. Shiga garin nan wallahi sai ka nemi izinin mu. Ku yi haƙuri. Waɗannan